Hukumar Hisba ta Kano ta ce ta samu nasarar kama wata mata aure da ta gudo daga ƙasar Kamaru wadda ta yada zango a Kano domin shiga harkar fina-finan wasan kwaikwayo. Mataimakin kwamandan Hisba Sheikh Mujahid Aminuddin ne bayyana haka ga manema labarai. Ya ce bayan korafi daga mijin matar, jami'an hukumar suka fara bincike inda aka samu nasarar kama wannan mata. Yanzu haka hukumar Hisba ta ce za ta miƙa wannan mata ga ofishin jihar Kano na hukumar shige da fice. Mazauna yankin Rano sun bayyana fatan kammala gina titin na mai tsawon kilomita 5 a garin Rano cikin gaggawa, wanda gwamnatin jihar Kano ta ba kamfanin Gerawa. Jama'a yankin sun yi wannan fatan ne bayan shafe lokaci na jiran gwamnati ta waiwaye su domin ganin hanyar mai kyau a yankin su. Jim kaɗan bayan jami'an kamfanin sun isa Rano domin duba yadda za a fara aikin, shugaban ƙaramar hukumar Muhammad Naziru Ya'u ya ce titin zai jawo ci gaba ga mazauna yankin. Ya bayyana fatan cewa kamfanin Gerawa zai aiki ba tare da ha'inci ba, kamar yadda aka san ingancin sauran ayyukan da yake gudanarwa. Mataimakin sashen harkokin injiniya na kamfanin Gerawa Global Construction ya ɗauki alkawarin cewa za su kammala aikin tare da inganta shi a kuma kan lokaci. Sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na yankin Rano Rabi'u Khalil ya fitar ta ce kamfanin zai yi aiki da jama'a za su mora tsawon shekaru. Akalla mutane bakwai ne suka mutu yayin da wasu suka da dama suka jikkata a zanga-zanga da ta ɓarke bayan zaɓen da aka gudanar a ranar 13 watan Nuwamba a lardin Nampula da ke arewacin Mozambique. Wata ƙungiyar kare haƙƙin fararen hula ta bayyana cewa zuwa yanzu alƙalima waɗanda suka nuna an mutu a rikicin da ya faru tun ranar 21 ga watan Oktoba ya kai kimanin akalla mutum 47. Ƙungiyar ta ce 'yan sanda sun harbe masu zanga-zanga a lardin Namikopo da ke birnin Nampula mai yawan jama'a. Watanni sun ce kashe mutanen ya sa mazauna Naminoko fara farautar 'yan sandan da ke zargi da aikata kisan, lamarin da ya kai ga jikkata wani jami'in ɗan sanda ɗaya. Ban mutane ne suka fita kan titunan birane kuma garuruwa don yin Allah wadai da zargin tafka magudin zaɓe na shugaban ƙasar da aka gudana a ranar 9 ga watan Oktoba. Rundunar sojin Najeriya ta Operation Udu ta ce an kashe jami'anta guda biyu a wani shingen bincike a kan hanyar Omahiya Owerri da ke jihar Abia. Wata sanarwa da Laftanar Kanar Jona Onukalu na rundunar ya fitar ya ce lamarin ya afku ne ranar Laraba. Ya ce suna zargin 'yan nan arewacin ko kuma 'yan awaren Biafra da kuma takwarorinsu na ESN da kai harin. Sanarwar da sojojin suka fitar ta ce dakarun sun samu nasarar daƙile harin da aka kai, abin da ya sa wasu daga cikin maharan suka tsere da raunuka har da barin motocinsu a wurin. Abin takaici shine yayin artabin da waɗannan suka kai, sojoji rundunar guda biyu sun rasa rayuwarsu, kamar yadda kakakin rundunar sojojin na ƙasar nan ya fitar. Wannan shine hari na biyu kan shingen binciken sojoji a jihar ta Abia tun bayan waɗanda aka laƙume rayukan sojoji biyar a watan Mayu. 'Yan bindiga sun sace mutane da dama a ƙauyen Sululu a kan hanyar ta zuwa Sokoto daga sabon birni a jihar, bayan sun harbe direban motar har lahira. Majiyar ta ce sojojin ba su samu nasara kan maharan ba, inda motar sojan ta kafe, dakaru suka bar ta suka shiga wata, inda nan ne 'yan bindigan suka fito bayan wucewar sojojin suka ƙone ta a gefen garin Gatawa. Haka zalika jiya Laraba 'yan bindigar sun tare hanyar Bafarawa zuwa Shanawa a yankin karamar hukumar Isa, suna karɓar kuɗi a hannun mutane da za su tafi cin kasuwa a karamar hukumar Shinkafi. Majiyar ta ce duk wanda aka karɓe kuɗinsa haka yake tafiya kasuwa baya fasawa. Majiyar ta kuma kara cewa ta yi ƙoƙarin jin ta bakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sojoji da 'yan sandan reshen jihar Sokoto ASP Ahmad Rufa'i, amma ba a samu ƙarin bayani ba. Gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da wani kwamitin mutum bakwai ƙarƙashin shugaban hukumar Hisba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa domin shirya mayar da almajirai jihohinsu na asali. Sakataren gwamnatin Abdullahi Baffa Bichi da ya kaddamar da kwamitin a madadin gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce wannan mataki ya zama dole ganin yadda matsalolin tsaro ka iya tasowa idan aka bar yaran ba tare da wani kyakkyawan tsari ba. Abdullahi Bichi ya kara da cewa tsaro da zaman lafiya na daga cikin manyan manufofin wannan gwamnati, kuma ta ƙudiri aniyar tabbatar da ganin jihar Kano ba ta kasance tana tattare da matsaloli ba. Sheikh Aminu Daurawa, shugaban wani kwamitin mutum bakwai domin shirya mayar da almajirai jihohinsu na asali daga nan Kano.